Ka yadda suwa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace su ne khalifofinsa ina? A ina? A bayansa. Ka ce ka yadda da wannan, ka yi imani da wannan a matsayinka na me? Na sharif, al-sheikh al-sharif Abdul Jalal Habib. Ka ce ka yi imani da wa waɗannan a'immatu. Ga Abi Ja'far. Waye Abi Ja'far? Muhammadul Baqir, Muhammadul Baqir alaihi afdalus salatu wassalam. Yana cewa bayan Hussein alaihi salatu wassalam akwai a'imma guda nawa? Guda nawa? Tara. Ma'ana in ka cire Imam Hussein, ka cire Imam Hassan, ka cire wa Imam Ali, saura a'imma nawa? Guda tara. Sai ce to na taran nan shine Mahdi. Riwaya ɗaya ke. Mu je kuma wani riwaya. Qala Abu Abdullah, qala Abu Abdullah alaihi afdal salatu wassalam, qala Abu Abdullah alaihi afdal salatu wassalam yana cewa lil qa'imi ghaibatan, ghaibatan, fakuwa guda biyu sun tabbata gawa, sun tabbata gawa lil qa'im, Imam Mahdi wanda zai tsayar da al'amura, zai tabbatar da abubuwa, shine qa'im. Yace waɗannan gaibobi guda nawa sun tabbata me gare shi, mana compulsory, necessary, sai yayi waɗannan me gaibobin. Shin da gaske ka yadda da imam? Ga abin da yake faɗi a riwaya, kamar yadda ka ce ka yadda da su ko? To ya ce Imam Al-Mahdi zai yi me gaiba guda nawa? Guda biyu. Sai ce ihdahuma sagiratun, ɗaya daga ciki gaiba ce mai ƙarama, ta ce sugra. Ya ce wal ukhra tawilatun, amma ɗaya kuma mai doguwa ce. Sai ce al ghaibatul ula.